'Yan uwa, ga cikakken bayani. An gurfanar da Dr. Abdullah Gadon Kaya a kotu a sakamakon abin da ya faɗa, wanda ko ya gurfanar da shi shine Profesa Ibrahim Makari. Dalili kuwa, Profesa Ibrahim Makari ya yi magana akan waƙiya da take faruwa kan Abdul Jabbar, sannan ya faɗi matsayarsa, ya faɗi abin da shi ya fahimta a kai. Shi ko Dr. Abdullah Gadon Kaya ya yi bayani, wanda a cikin bayanin nasa yake cewa wannan ɗabi'a ta Profesa Ibrahim Makari ɗabi'a ce wadda su sun san ma makwararta. Aikinsa cikakke shine kare wanda ya zagi manzan Allah. Duk sanda wani mutum ya zagi manzan Allah, sai Profesa Ibrahim Makari ya bi yadda duk iya yadda zai yi wajen ya kare wannan mutumin da ya zagi manzan Allah. Haka ma yana yi a ɓoye waɗanda sun fi yadda ake tsammani, har kiraye-kirayen wayan da yake yi akan ya kare wanda ya zagi manzan Allah. Shi Abdullah Gadon Kaya ya ce duk suna da odiyoyin, suna da duk kiraye-kirayen wayan da yake da bibiye-bibiyen bayan. Da wannan ne ya zama Profesa Ibrahim Makari ya mamakin daman ashe haka wannan mutumin yake kallonsa, to kuma gashi abin da ya ce aikinsa ne kare mai zagin manzan Allah. Shi kuma mutum ne mai da'awar yana kare manzan Allah kuma yana son ya ga an so manzan Allah. Ta dalilin haka ɗaliban da suke tare da shi da kuma abin da shi ya faɗa suka ce dole sai sun gurfanar da Abdullah Gadon Kaya a kotu. Hakan ya janyo suka sha wannan albashi, ko in ba haka ba shi Abdullah Gadon Kaya ya fito ya janye. Abdullah Gadon Kaya ya fito ya yi bidiyo mai wajen ɗauke da minti 12. A cikin bayanan nasa gaba ɗaya bai ce ya janye ba, bai kuma ba da haƙuri ga Profesa Ibrahim Makari ba, sai ya ringa ba da haƙuri ga sauran jama'u. Hakan ya sa Profesa Ibrahim Makari ya shigar da ƙaran. To amma yanzu an janyo ta da sauƙi. Profesa Ibrahim Makari manya gare shi wayanda ya ce yana ganin ƙimarsu da darajarsu, kamar shugaban tsaro da kuma manya-manyan iyaye a gurinsa, musamman ma wanda ya raɗa masa suna, kai hatta ma har ga mahaifinsa, sun ce masa ya dakatar da wannan shigarwan ƙara da aka yi a kotu, ya bar wannan lamari, su za su daidaita shi, za su gayyaci wanda ya faɗi wannan magana, wato Dr. Abdullah Gadon Kaya, ya zo ya tabbatar musu da hujjojinsa akan abin da ya faɗa. In ko ba shi da hujja, ya rubuta musu a rubuce lallai cewa ba shi da hujja kan abin da ya faɗa. Wannan shine abin da suka gaya ma Profesa Ibrahim Makari. Profesa Ibrahim Makari ya ce lallai ya amsa wannan umarni nasu don matsayinsu a gurin shi, kuma ya roƙi izini gare su zai sanar da al'umma, kuma ya sanar. Saboda haka wannan lamari yanzu a haka yake. Profesa Ibrahim Makari ya ja bakin shi ya yi shiru. Za a gayyaci Dr. Abdullah Gadon Kaya ya zo ya faɗi wa'innan hujjoji. In ko ba shi da wa'innan hujjoji, to ƙaryarsa ta tabbata. Sannan zai faɗi hakan a rubuce don tabbatar ma da al'umma cewa wannan abu shari yayi, wannan abu ga abin da ya faru. Ni kuma Nazira, a nan matsayata abin da nake gani, daman shi Abdullah Gadon Kaya kawai hasara ce yake yi wa Profesa Ibrahim Makari, shi ya sa ya zamo har yake faɗan waɗannan maganganu a gurinsa, a gare shi. To amma ba a yanke lamari hukunci, za mu jira har a tuhume shi mu ga ya nuna odiyoyin da sirrukan da duk yake da su. Wannan shine, wa salamullahi.